الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya ƙara mana koyi da shi, Allah ta'ala ya ƙara taimakonmu wajen ba wa sunnarsa kariya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna kuma ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatu da muke da shi a ɗaiɗaiku Allah ta'ala ya biya mana. A jarrabawa da muke da su a ƙasar nan, musamman abin da ya shafi ɓangare na tsaro a arewacin ƙasa, Allah ta'ala ya wuce mana gaba, Allah ta'ala ya magance mana. Waɗanda al'amarin yake hannunsu na amana, Allah ta'ala ya tallafa musu, ya ba su ikon shawo kan wannan al'amari din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wanda yake jin daɗin abin da ke faruwa ko yake taimakawa wajen halakar da rayuka, Allah ya shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da sharri da fitina da bala'i ta kare a kansu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آمنا في أوطاننا.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen fitintunu da ake ciki, kuma waɗanda suke cin riba da wannan Allah ya mai da bala'in a kansu. Allah ta'ala ya kare salihan bayinsa. Dukkan wanda ke jin daɗin abin da ke faruwa, Allah ya shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya mai da bala'in a kansa. Dukkan wani wanda ke taimakawa abun ya ci gaba na lalacewa, Allah ya shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da bala'in a kansa. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 85 ko a cikin babi na 52, babu ma ja a fi aishin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1442, kamar yadda sanarwa ta gabata daga Sultanul Muslimin cewa wata na Rabi'ul Awwal ya cika kwana 30 a Najeriya. A yau da ikon Allah kenan sai ya zama 6 ne ga wata. Babu laifi mu fara duba abin da ya sawwaka na tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara jagoranci cikin lamuranka kuma ya ji ɗan iyayenka ya sa aljanna ce makoma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malami, ina neman addu'a ne wajenka da sauran masu sauraron karatu kan yanzu ba na iya zuwa wajen karatu saboda jarrabawa da nake fama da shi kusan shekaru 30 nake fama da shi. Shine haka kawai jikina sai ya yi ta ƙaiƙayi har ya kai da ya sumar da ni, har na tsinci kaina a asibiti. Na yi magani amma Allah bai yi na samu lafiya ba. Shine nake neman addu'o'inku da shawara a wurin malam. Jazakumullahu khairan. Muna maka addu'a da as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. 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 Allah ta'ala ya baka lafiya. Shawara da nake bayarwa kuma akwai nasiha da muka taɓa yi a nan a amsa tambayoyi shekara 3 da kaɗan da ya wuce akan yin sadaka, dawo marzakum bis sadaka. Na yi magana mai tsawo akan muhimmancin yin sadaka wajen magance cututtuka ko rashin lafiya, musamman sadaka na ruwa ta ɓangaren yin famfo ko rijiya ko bohol ko sayan ruwan gwargwadon abin da ya sauwaka a sadakar da shi. Na yi magana mai tsawo da babu lokacin maimaitawa, ina ga ba laifi ka waiwayi wannan darasi ɗin a neme shi a wurin masu sai da kasusuwa da karatuttuka da ake yi, a saurara a yi aiki da shi, insha Allah ta'ala za a samu dacewa. Kuma a wajen yin wannan a riƙa yi da yaƙini. In mutum yana yi kada ya riƙa zaton ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Ƙa'ida idan kana addu'a kana roƙon Allah ka riƙa samun yaƙinin cewa insha Allah Allah ya karɓa. Amma wanda yake addu'a yake kokwanton to ko za a karɓa ko ma ba za a yi ba, to waɗannan mutane Allah baya karɓar addu'arsu.
Kamar yadda ya tabbata a sunna, waɗanda Allah yake karɓan addu'a su ne wanda suke da yaƙini akan Allah. Sun san Allah mai tausayi ne, Ar-Rahim ne, sun san Allah Ar-Rahman ne, sun san Allah As-Sami ne, yana amsa addu'a. Masu yaƙini da Allah su ne Allah yake karɓan addu'arsu, amma wanda ba su da yaƙini a wurin suke barin kayansu. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifanmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ni ce na yi tafiya, sai zan bi sallar isha'i kuma ni ƙasar nake yi. To idan na bi jam'i yaya zan yi? Raka'a biyu zan yi ko huɗu zan bi? Ya ta'allaka da limamin me yake yi. Idan limamin matafiyi ne irinki, so idan ya yi biyu ke ma sai ki biyu a sallar isha. Idan kuma liman mazaunin gida ne ba matafiyi ba, kamar mutum ya shigo Abuja sai zo nan sallah, sai samu liman da ke limanci mazauni ne, zai raka'a huɗu. To kai idan kana bin liman sallah, ko kai matafiyi ne, kana cika sallah ne gwargwadon yadda liman yake yi. Akwai hadisi na Ibn Abbas radiyallahu an wanda yake cikin Sahihu Muslim, hadisi na 688, da ake cewa su ila Ibn Abbas radiyallahu an, an tambayi Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, akan ma balul musafir yusalli raka'atayn idan farada wa yusalli arba'an ma al-imam. Me ke faruwa ga matafiyi idan shi kadai yake sallar azhar, la'asar, isha sai raka'a biyu, idan kuma yana bin liman sai ya cika? Amsar da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya bayar mai sauƙi, sai ce tilka sunna, hakan shine sunna. Kaga an ce sunna ba musu ga mutumin da ke imani, an ce haka sunna take, to magana ta kare. Duk sunna akwai hikimomi a cikinta, amma hikimar ko mun gani ko ba mu gani ba, hanyar tsira shine a bi sunna. Ba dole ne ka iya ga hikimar ba, ba dole ne hankalinka ya isa wurin hikimar ba, don tushen sunnan ya fi ƙarfin hankalinmu. Mafu? Tayyib. Amma in an ce tilka sunna, to magana ta gare. Ya ce to haka ce sunnar ta karanta. Don haka a magana mafi inganci, in ka bi mazaunin gida shine sai ka yi me? Sai ka cika sallah, shine abin da ya tabbata ake yi a musulunci. A baya ga wannan, idan muka duba a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi, ya amsa wannan tambaya din inda ya kafa hujja a cikin juzu'i na 12, namba na 252, inda ya kafa hujja da hadisi da ke cewa idza sami'tumul iqama famshu ila salah, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, wa fi riwayatin fa alaykumus sakina wal waqar, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kula da wannan hadisi, ya ce abin da aka ce in kun samu ku bi, wanda ya kubuce ku cika ta, iya nuna cewa duk yadda liman yake sallah haka za ka yi ta. Idan liman yana yi cika sallah ne wajibi ka cika. To kaddara kuma kai mazaunin gida ne, liman sai isha raka'a biyu ya sallama, kai sai kai me? Sai ka cika ta sallar ka. Wannan shine abin da ya dace. Sai kai me? Sai ka cika da sallah, saboda mazaunin gida baya ƙasar koda ya bi liman. Wancan hadisi na maza adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, hadisin Bukhari na 636, sai zama bai hau kan wanda yake mazaunin gida yake bin liman mai ƙasar ba. Iya magana akan ga wanda sallarsa ta dace tsakanin liman da mamu ne, ko kuma ya zama liman iya cikawa mamu suna kasaru. Mafhum? Tayyib. Don haka a wannan hali in liman na cikawa ke ma sai ki cika, idan yana kasaru ke ma tun da matafiya ce sai ki kasaru. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam imani da hikima. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ne ya samu matsala da iyalinsa har ta ce ya ba ta takarda. Ya ce mata sai dai ta kai shi kotu ko ta ba shi sadakinsa. Shi mijin ya faɗa haka domin ya kore ta daga matsa mishi, sai bayan kwana 2 ta kawo mishi sadakin ta ajiye. Sai ya ɗauka da niyyar cewa idan ya je wajen iyayenta suka yi sapotin ɗinta sai ya sake ta.
Meaning it was a conditional acceptance, wanda wannan condition ɗin bai cika ba. A nan shi hul'i ne ko ba hul'i ba ne? Shi ne yake ba mu wahala wajen wani lokaci amsa tambayoyin mutane. Abu na farko shine yin hukunci da jahilci. Mutum ba zai tambaya ba sai ya yi hukuncin ya tambaya. In muka duba ai ko cikin Akhdari shafin farko ai ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Ai wannan karatu ne nan kusa kusa. Baya halatta mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Na ɗaya. Na biyu, mafiya yawa wahalar da ake sha mutane suka yi tambaya, sukan yi tambaya ne ta mafiya yawansu ba duka ba, ta inda ansa za ta goyi bayan abin da suke so. In ba haka ba, shi yanzu da kansa ya ce ya zama conditional acceptance ne, amma conditions ba su cika ba. Bai ka zo mai fatawa sai ka amsa. Tunda conditional ne kuma ba su cika ba, to kuma me yasa kake tambaya dan uwana? Da ta matsa maka da sai ka nemi fatawar malamai, ta matsa mun sai an yi shika, yaya za a yi? Da sai a gaya maka matakan da ake bi na shari'a. Amma in har ka yadda ka fara bin matakan son rai, sai abu ya cakuɗe ka kawo gaban malamai ka ce a amsa, to kana sa kanka a damuwa kuma kana sa su a damuwa. Na farko tukunna shine in babu dalili na shari'a, baya halatta mace ta tambayi ta roƙi shika a wurin miji, sai dai in har zama da shi yana cutar da ita a lafiyanta ko addininta ko mutuncinta ko abin da ya kama da wannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan ma ghairi ma bihi ba'as fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Abu Dawud rahimahullah, hadithi na 2226. Yana cewa a koda yaushe mace ta tambayi miji shika wanda babu laifi a ciki, shi bai gagara ciyar da ita ba, bai gagara tufatarwa ba, bai gagara ilmantar da ita ba, kuma shi bai zama mutumin banza fajiri ba, sai ta ce sai a rabu kawai ya sake ta. To a nan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi cewa ta sheƙi ƙanshin aljanna haramun ne gare ta, ba za ma ta sheƙa ba. A wannan hali idan ta ji haka kawai iya da addini, yana da nutsuwa, amma ba ta son sa, ya za ta yi? Ba ta son sa, a nan sai ta nemi hul'i, sai ta ce to zan mayar maka abin da ka kashe ko kuma mu yi yarjejeniya.